تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا.
الحمد لله رب العالمين على آلائه، وهو أهل الحمد والنعم. من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم والخط بالقلم. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اقتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wannan rana ce daga cikin ranaku masu albarka, ranaku manya-manya daga cikin ranakun wannan cibiya mai albarka, ta yadda ake yaye wannan dufu'a, wannan tawaga, wannan tarago na farko daga cikin ɗalibanta. Lallai wannan na daga cikin manya-manyan ranakun wannan cibiya mai albarka, kuma lallai wannan yana daga cikin manya-manyan ni'iman da ya wajaba mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala a kanta. Sa'an nan kuma su wa'annan ɗalibai ya wajaba su gode ma Allah domin kasantuwansu su ne dufu'a, su ne tarago na farko daga cikin ɗaliban wannan mu'assasa. Idan suka kyautata niyya, suka inganta ainihin karatun da suka samu a wannan zango na karatu, har ya zamanto wannan ya zamo sababi ne na shigowar wasu daga cikin wasu mutane cikin wannan karatu, cikin wannan mu'assasa, cikin wannan cibiya mai albarka, ladansu za ta wanzu, ladansu za ta zamanto ta ci gaba da haɓaka, domin sun ba da gudunmuwa akan assasa wani al'amari mai albarka. Wannan ni'ima ce da ya wajaba dukkaninmu mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin Allah Maɗaukaki ya ƙaro mana wasu ni'imomin wanda ba wa'innan ba. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Gode ma Allah Maɗaukaki na daga cikin manya-manyan hanyoyi na wanzar da ni'iman Allah Maɗaukaki. Ilimi na addini na daga cikin manya-manyan ababe masu falala a cikin wannan rayuwa tamu ta duniya. Kasantuwar sura ta farko da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar a cikin Alkur'ani tana bayani ne akan ilimi, tana bayani ne akan karatu. Wannan kadai ya ishi ilimi ya zamanto abu ne mai falala, abu ne mai daraja, abu ne mai girma. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Ita ce farkon sura da ta sauka a cikin Alkur'ani, tana bayani akan abin da ya shafi a nemi ilimi, a tashi, a zage damtse, a yi karatu. Allah Maɗaukaki ya yi alkawarin ɗaga darajar duk waɗanda suka bi wannan hanya ta neman ilimi. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Haka Allah Maɗaukaki ya yi alkawari. Haka Allah Maɗaukaki ke cewa: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Idan ka duba, tambaya ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, amma kuma sai bai ba da amsan ba, saboda a hankalce, a ɗabi'ance, al'amari ne da bai buƙatan amsa. Shin ana iya kwatanta wanda ke da ilimi da wanda bai da ilimi? Wannan abu ne da duk wani ƙwaƙwalwa mai tunani, duk wani hankali ingantacce, to yana sane da amsan da ke tattare da wannan tambaya, shine babu wani hanya, babu wata fuska na ainihin muƙarana tsakanin mai ilimi da kuma jahili. Hakanan har wa yau Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nemi Allah ya ƙara mashi ilimi: وقل رب زدني علما. Hatta a cikin dabbobi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fifita dabbobin da sukan iya amsan ilimi akan dabbobin da ba su amsan ilimi. Idan muka ɗauki misalin kare, kare na daga cikin halittun Allah Subhanahu wa Ta'ala ƙasƙantattu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa da kare zai yi lallage a cikin kwanan ɗayanku, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin cewa a wanke wannan kwanan da ruwa da ƙasa har sau bakwai, saboda najasan da ke tattare da kare. Amma duk da haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fifita kare mai ilimi Akan kare wanda ba shi da ilimi. Sai zamanto sharaɗi ne a abin da ya shafi farauta, karen da aka ilmantar da shi, aka ba shi ilimi, aka yi amfani da shi wurin farauta, halal ne a ci abin da ya kamo na farauta, halal ne a sai da abin da ya kamo ɗin nan na farauta. Amma karen da ya zamto jahili ne shi, ba a ilmantar da shi ba, da za a yi amfani da shi a wurin farauta, to haramun ne a ci abin da wannan kare ya kamo na farauta, haramun ne kuma a sai da wannan abin da karen ya kamo na ainihin farauta. Kun ga wannan bambanci ne mai girma tsakanin kare mai ilimi da kuma kare wanda ba shi da ilimi. Wa mayyaza Allahu hatta fil jawarihi ma minha yu'allamu an baghin wa mughtashimi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa ma 'allamtum min aljawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alayhi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce daga cikin hadisan Muawiya radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke nufin shi da alkhairi, sai ya sanar da shi addini. Fiqihu na addini mataki ne na ilimi. Hakanan har wa yau hadisi ingantacce ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bi wata hanya yana neman ilimi a cikin wannan hanya, to lalle Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙe mashi hanyar shiga aljanna ta sanadiyyan wannan hanya da ya bi ta neman ilimi. Da ilimi ne ake sanin hanyoyi na shari'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ilimi ne ake sanin Allah maɗaukakin sarki haƙiƙanin sani. Da ilimi ne ake sanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da haƙƙoƙin da ya wajaba akan dukkan mumini akan game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haƙƙoƙin da ya wajaba akan dukkan musulmi game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ilimi ne ake sanin kyawawan ɗabi'u wanda ake zamantakewar rayuwa da su tsakanin mutane. Al'ilmu aghla wa ahla ma lahu sami'at udhunun wa a'raba anhu natiqun bifami. Don haka wannan hanya da kuke ciki na neman ilimi hanya ce ɗoɗar, hanya ce mai ƙaƙƙiya wanda za ta riskar da ku, za ta isar da ku zuwa ga yardan Allah, za ta isar da ku, ta riskar da ku zuwa ga yardan al'umma wanda kuke raye tare da su. Ilimi shine mabuɗin dukkanin alkhairi na duniya da lahira. Jahilci kuma shine akasin duk abin da muka ambata na abin da ya shafi falala na ilimi. Don haka wannan zango da aka yi na karatu ba an gama karatu ba ne, wani mataki ne aka kai. Fatanmu ku ɗora, ku ci gaba daga inda kuka tsaya, a kuma hau wani matakin na gaba domin a ci gaba da abin da ya shafi neman ilimi. Neman ilimi babu lokacin da za a daina shi. Ilimi abu ne da ake neman shi, kamar yadda suke faɗi, minal mahdi ilal lahdi, tun daga tsimman goyo kenan har kuma zuwa wato kabari. Don haka yanzu aka fara, yanzu aka ɗora ɗan ba, ba an tsaya ba ne. Wannan mataki, wannan zango da kuka kai mataki ne na ilimi. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya ba ku ikon ɗorawa daga inda kuka tsaya. Allah ya albarkaci abin da kuka samu na karatu. Allah ya albarkaci wannan cibiya mai albarka, ya ƙarfafi duk wanda suke tsaye akan wannan cibiya, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya sakanka musu da sakamako kyakkyawa, sakamako da gidan aljanna, ya kuma buɗe musu ƙofofi na alkhairi ta yadda wannan babban gagarumin hoɓɓasa da ake yi zai ci gaba, ba zai tsaya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا.